To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku. Ni naku har kullum, ko kuma in ce kowane sati, Adamu Muhammad, wanda aka fi sani da Mai Rumbuna, ke gabatar muku da shiri na Duniyar Sadarwa. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu ta yanar gizo, ko kuma ku bibiye mu a YouTube channel namu, ku danna mana subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura shirye-shiryen mu za ku gani. A cikin shirin namu na yau mun yi babban kamu wanda za ku gan mu tare da baƙonmu. Allah bai, muna maka barka da zuwa.
Yawa, barkan ku dai.
Kamar yadda bakon namu ya yi mana barka, ko kuma in ce muna ma maraba. Allah bai, za mu so mu ji menene sunanka?
Sunana Abdulmumin Fahad Bundi.
Malam Abdulmumini, barka da shigowa wannan fili namu. Za mu so mu ji menene sana'arka, ko kuma wadda ka ji sha'awar domin ka shigo wannan shiri har mu yi hira da kai.
Sana'ata kamfani ne na data. Sunan kamfani na Sabrin Data and POS. Amma in za ka yi search a Play Store za ka same mu Sabrin. Sabreen. Sabrin.
Okay. Kamar yadda ya yi bayani, sunan kamfaninsa Sabrin Data and POS. Me da meye ake sayarwa a cikin wannan kamfani na Sabrin Data and POS?
Wannan kamfani namu mai albarka muna sai da data, airtime, DSTV da GoTV da sauransu, WAEC, NECO, NABTEB, JAMB. Muna sayarwa wannan kamfani namu.
Kamar yadda ka ce mana Sabrin Data and POS, shin yaya ake mutane su samu wannan abu? Misali ni ina Gombe, wani Kano ko Kaduna, ko kuma wani ma baya ƙasan.
Eh, ba tare da mun taɓa ganin ka, ka gan mu mun gan ka ba, za ka iya searching a Play Store ko Chrome naka Sabrin. In ka rubuta Sabrin za ka same mu. Sannan bayan ka yi searching, ka yi downloading, ka yi installing, za ka je ka yi signing up. Daga signing up ka yi login. In ka yi login da user da ka rubuta kake so mu baka, in muka yi accepting, za ka gani mun baka account a Wema da Starlink da kuma Moniepoint. Moniepoint yanzu mun dakatar da aiki da shi, amma yanzu muna iya aiki da Starlink da Wema. Sannan akwai wani sign na WhatsApp wanda za ka iya communicating da mu, mu maka manual funding ta account namu. Muna da account daban-daban, kala-kala daban. Duk wanda ka buƙata shi za mu baka, wadda network ɗin bankin ka zai iso mu da wuri ba tare da ka samu wata matsala ba da mu ba.
Yaya yanayin farashin kamfanin ku yake? Sannan ni kamar ni zan iya sayan data a wani guri ₦300, wani guri ko kuma 250. Ku yaya yanayin farashin ku yake a wannan kamfani naku?
Mu a wannan kamfanin muna sarar da datan mu na MTN da Airtel 210, amma yana hawa yana sauka. Wani lokaci mu sai da Airtel 199, wani lokaci mu sai da shi 215, wani lokaci mu dawo mu sai da shi less than 200. Babu yadda baya yiwuwa. Haka MTN muna iya sai da shi 210, 215, 220, babu yadda baya kasancewa, amma mun fi barin shi 215, 210, 212 wani sa'i.
Misali sha'anin sadarwa, ko kuma in ce yanar gizo, ko kuma saya da sayarwa, yadda watakila ban gama ban taɓa ganin ka ba, ko kuma baka ganni ba, ko ban san ka ba, yayin da na yi searching ɗinka a Play Store kuma na ganka ina son saya, to ka san sha'ani na yanar gizo, to akan iya samun matsala. To yaya kuke fuskantar wannan matsalan? Ni zan iya tura maka kuɗi kai bai shiga ba, ko kuma kai ka turo mini bai shigo ba. To yaya kuke bi domin shawo kan wannan matsala ɗin?
Gaskiya mukan saurari koke-koken da jama'ar mu suke ba mu. Wani lokaci mukan yi bincike mai tsawo, mu ba wa mutum rabin kuɗin, mu funding masa wallet nashi don ya attending users nasa, kafin nan mu gano ainihin matsalar. In muka gano ainihin matsalar, sai mu zo sai mu cikata masa kuɗinsa da ba mu sa masa ba. Hakan muna yi saboda mu rage wa users namu raɗaɗi. Wani lokaci kuma za a samu ma matsalar ma ba daga mu ba ne, amma za mu funding ɗin mutum half payment saboda a samu good communication tsakaninmu da kwastomominmu.
Mu mun fi yarda mu ɗauki laifi akan mu danganta laifin da ga users namu, don ba ma son abun da zai taɓa resellers namu tsakanin su da customers ɗinmu. Ba ma so mu ga suna samun saɓani, saboda duk lokacin da muka sa musu farin ciki a zukatansu, su ma suna sa sauran kwastomominsu farin ciki. Har ma a wannan lokacin muna ganewa cewa kamfani na ci gaba. Muna da target akan wannan kamfanin, muna addu'an Allah ya sa mu samu users kamar guda 500 kafin ƙarshen wannan shekarar. A cikin mu tabbata kamar mutane 50 sun mallaki nasu personal website nasu ba tare da sun sha wahala ba, su ma su amfanar da al'umma su ji daɗi, musamman wanda suka fi kowa funding wallet ɗinsu. Muna shirin mu ga mun yaye su daga wannan kamfani namu, su ma su samu nasu ci gaba. Kar ya zamana kullum suna ƙarƙashin mu suna bauta mana, ya zamana cewa su ma sun yi abun kansu, su ma su yi alfahari da mu wata rana cewa mun kawo musu wani ci gaba a rayuwarsu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna tattaunawa ne da shi MD na kamfanin Sabrin Data and POS. Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga bayani akan abin da ya shafi yanayi yadda suke sayar da kuɗi ko kuma in ce POS, sannan da sai da katin StarTime, GoTV, DSTV, har ma da WAEC da kuma NECO da kuma JAMB. Ku dakance mu.
A barka da zuwa sashinmu na YouTube, wato G Record TV. A danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun duk sababbin fitattun bidiyonmu da zaran mun sake. Mun gode.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Ibrahim S. Mu'azu.
Sunana Sani Kwafa.
Sunana Adamu Mai Guduma.
Sunana Awal Abdullahi Birji.
Sunana Ahmad Muhammad Maina, wanda kuka fi sani da M Square ko kuma ku ce Tanko na Zuru.
Muna kira ga masoyanmu na G Record.
Muna gabatar muku da tashar mu ta G Record TV.
Ku yi subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa.
Da zarar mun ɗora sabbin fina-finan mu kai tsaye za ku kalla a cikin wayoyinku.
Mun gode.
Mun gode.
Ku mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda daga zaran mun sauke sabbin shirye-shiryenmu za ku ga alamu sun bayyana a wayoyinku. Ni ma wayata alama ya bayyana yanzu hakan nan. Alinu ne yake kira na minti 1.
To jama'a, barkanmu da dawowa. A kamar yadda kafin mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci za ka ɗan yi mana jawabi yaya sha'anin saya da sayarwa na harkar kuɗi da ta shafi POS da kuma recharging na StarTime da DSTV da GoTV, ka ce har ma da kati na WAEC ko kuma NECO da ma sai da pin ɗin JAMB. Yaya shi kuma yanayin tsarin sai yake?
Eh, tabbas muna sai da WAEC, NECO, NABTEB da GoTV, StarTime da sauransu. Kuma muna sai da shi a farashi mai sauƙi wa customers ɗinmu, ko in ce resellers namu, ba tare da sun sha wahala ko wajen siya da tsada ba, kuma su kansu sukan gane cewa an musu sauƙi. Shi in aka ce maka abu a intanet yake yau, yana iya canja farashi daga ₦1 zuwa ₦2,000, sai yadda kasuwan intanet ta yi. A wannan ba mu isa mu ce muna da specific amount ɗin da muke bayarwa ba wa kwastomominmu ba ko wa resellers namu ba. Amma in suka kira mu a waya suka tambaye mu suka ce mana wane, nawa ne price ɗin kaza, sai mu ce musu gashi ga yadda muke yi. Amma ba mu duba mu gani ko rate ya canja a kamfanin mu, saboda wani lokaci yana canjawa.
Okay. A yanzu kamar abin da ya shafi dai harka ta POS, za mu ce ta ɗan yi nauyi sakamakon sha'ani da aka shiga na yau da gobe da kuma rashin kuɗi. Yanzu kamar misali katin StarTime kuma, yaya, a wani farashi kuke sai da shi, kamar da ya shafi StarTime, DSTV, GoTV, shi kuma a wani yanayi yake?
StarTime ba shi da specific kuɗi wadda a ce yau in mun saka gobe ba za mu canza shi ba gaskiya. Amma WAEC da JAMB da NECO da NABTEB su kan muna iya sa musu kuɗi kuma ba za mu canja ba, musamman ma JAMB, shi ba ma canja masa kuɗi da garaje, sai abin da ma'aikatan JAMB suka yanke sannan mu muke iya Kamfaninmu na sayarwar mu future. Ba ma iya wuce gona ga iri, musamman JAMB. WAEC kuma da NECO, wani lokaci muna iya sayar da shi WAEC ɗinmu wani lokaci muna sayar da shi 1,700, wani lokaci kuma muna iya sayar da shi da 50. Sannan NECO mu shi ma wani lokaci muna iya sayar da shi 900, wani lokaci muna iya sayar da shi 1,000. Babu yadda baya kasancewa wa kwastomomin mu.
Na gane. Yanzu dai kaman yadda ka yi jawabin nan, a Play Store ɗinku ko kuma in ce a wani feji naku, ko da komi ya canja akan iya updating ɗinsa sannan a saka a cikin wannan ita yanar gizo.
Ko yau Ko yau ina akwai gyaran da muka yi a kamfanin mu, mun gyaggyara wasu abubuwa, ba lallai ya yi wa kwastomomin mu daɗi ba. Mun canja price ɗin Glo daga yadda da yake, amma mu ma ba wai muna farin ciki da wannan canjin da muka yi ba ne, tilas ne ta sa mu muka yi. In ba mu yi ba za mu yi asara. Kuma muna ba wa kwastomomin mu haƙuri su ci gaba da haƙuri da mu, su ci gaba da bibiyan mu a hankali a hankali, sauƙin da suke so wata rana za su samu. Sannan muna addu'a ba iya mu ba kaɗai ba ya zama muna da kamfanin data ba. Muna so wasu ma a ce su ma suna da kamfani irin su Sabrin Data. Kar ya zama da cewa kawai mu kaɗai ne ko muke da kamfanin data, users ɗinmu ba za su iya mallakan nasu ba. Addu'a na kafin nan da shekara ɗaya ina so a cikin users ɗina in samu mutane kamar guda 50 a cikin mutum 500 da nake targeting in ga na samu. A ce su ma na buɗe musu nasu personal website ɗinsu su je su ci gaba da gashin kansu ba tare da sun dogara da mu ba ko suna buƙatar mu mu taimake su ba ko ci gaba da funding nasu ba as users ba. Hakan kuma zai kawo rage raɗaɗin talauci, za a wadatu a cikin al'umma, za a ke yi wa 'yan uwa da juna kyauta, kowa zai ji daɗin ɗan uwansa, maƙwabcinka zai ke farin ciki da kai saboda ka kawo masa abun da yake nesa.
Muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau, wanda muka yi hira da wato shi MD na wato kamfanin Sabrin Data and POS, wadda sukan sai da kayansu cikin farashi mai rahusa, kuma idan aka tura maka abu idan bai yi ba sukan yi bibiya domin su ga cewa yaya sun mayar maka da hakkinka. Ba kana zaune a nan gida jihar Gombe ko kuma in ce Kano ko Kaduna, duk dai inda kake idan kana amfani da wayar salula za ka iya samun kamfanin su idan kai searching a Chrome ko kuma in ce a Google, wanda idan kai searching Sabrin za ka gansa ya fito a Play Store, sannan kuma ka sauke shi. Insha Allahu a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin wanda ya kula mana da na'ura, wato shi wato Gambo Umar wanda aka fi sani da Jikos, ni da na shirya na gabatar Adamu Muhammad ke cewa mu haɗu a wani sati in Allah ya kai mu. Kada ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukanmu ko kuma ku tuntuɓe mu a YouTube channel namu na G-Record TV, ku yi mana subscribing sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Bisalam.